Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Yana cewa wannan ne abin da na kira ka ka yi. Duk abin da ya kamata ka yi shine ka je ka mallaki ƙasar. Na riga na tana da komai. Zan kasance da kai, za ka iya zama mutumin ka. Ka sa idanunka akan kyautar, kada ka tsorata, kada ka tsorata, kada ka tsorata, kada ka tsorata. Kuma baya cewa kada ka ji tsoro ba, yana ce masa ya Abokina tsoro. Na kira ka abokina kaɗai ne saboda dangantakanka na kusanci mai daɗewa. Amma ba don lallai kai abokina ba ne ta kowace hanya. Ka zama wani matsananciyar ɓatu daga farko zuwa ƙarshe. Ka yi mani ƙarya, ka hana ni abin da nake so in yi da abubuwan da ya kamata na yi. Lallai kai matsiyancin amini mara galihu ne, da ba zan sake so in yi harka da kai ba. Ina rubuta maka wannan wasiƙa ne ka san daga yanzu zuwa gaba ba zan ji tsoro ba. Ko da yake ina iya jin kasancewanka, ba zan rusuna ma bukatunka ba. Ina da aboki sunansa Yesu, kuma ya mani alkawari bai zai bar ni ko ya yashe ni ba, a kowane lokaci yana tare da ni. Lallai shi aboki ne mai iko, ko da yake kana da ɗan iko, shi ya fi ka girma ne sosai. Za ka iya gaba da ni, amma Yesu yana zama a cikina, kuma ikon wanda yake cikina ya fi yadda kake. In baka yarda da ni ba, dubi Yohana ta 1 Sura 4 aya 4. Ko da yake ba zan iya hana ka ziyarce ni ba, amma ina son in sanar maka cewa ba zan kula da kai ba. Ba ni da lokaci yanzu, ina cikin gina dangantaka na na kusanci da shi da zan baka lokaci. Da zarar na ɗauki lokaci da Yesu, da zarar ina ƙara zama da ƙarfin hali. Yana koya mani sabon hanya da zan yi rayuwa wanda ke da daɗi da riba, wanda babu tsoro. Kuma ina so in sanar maka cewa tunda ina da ƙwarewa da yawa da kai, kuma na san cutar da kaina ne in saurare ka, cewa yanzu ina so in gaya wa jama'a da zan iya wai kai ɓarawo da makaryaci ne. Shekaru da na ɓata da kai zai cetu kuma zan ba da ‘ya'ya masu kyau da yawa. Ina godiya domin korina da kai gun Yesu. Ka gani ka sa ni a cikin tsiya da na nemi hanyar kuɓuta daga gare ka, kuma Yesu ya same ni inda nake ya bani yanci. In ka yanke shawarar za ka ɓata mani lokaci ko ƙoƙari ka ziyarce ni bayan ka samu wasiƙa ta, ina son ka sani tun da lokaci cewa za ka haɗu da bangaske a cikin Ubangiji. Da aukuwar ba zan ji tsoro ba, haba mana ya bi Allah. Kuma na rubuta wasiƙar. Bari in faɗa daga farko cewa tsoro abu ce da ba za ta taɓa ɓacewa daga rayuwarmu ba gaba ɗaya. Jin tsoro ba za ta taɓa ɓacewa gaba ɗaya ba. Kawai don kana jin tsoro baya nufin sai ka ji tsoro ba. Ban san game da kai ba, amma wancan babban wahayi ne ƙwarai mani shekaru da yawa da suka shige domin ba na so in dinga jin tsoro. Amma Allah yana so in ji tsoron, amma a cikin tsoro in samu ƙarfin hali. Ƙarfin hali na nufin ka je ka ɗauki matakin da ka gaskanta ya kamata ka ɗauka, ko wanda Allah yake so ka ɗauka a lokacin da kana jin tsoro. Muna bari abin da muke ji ya mallake mu fiye da kima. Don haka hali karɓaɓɓe kaɗai da Krista zai samu shine kawai ba zan ji tsoro ba. To dukanmu mu ce, ba zan ji tsoro ba. Har yanzu kuma wannan baya nufin ba za ka taɓa jin tsoro ba. Zan yi maka kyakkyawar alkawari cewa za ka ji tsoro, amma yana nufi cewa kana jin tsoro. Ka yi duk abin da ka yarda ya kamata ka yi a lokacin da kana jin tsoro. Za ka iya koyon shi ka yi shi a tsorace, in shi ne hanya kaɗai da za ka iya yin shi. Kada ka yarda jin tsoro ta kama ka nan gaba. Akwai wurare 365 a cikin littafi mai tsarki da aka ce ya ce kada ka ji tsoro. Me yasa suna cikin can da yawa haka? Domin da alama Allah ya sani cewa yadda ya ba mu ban gaskiya, shedan kuma tsoro yake ba mu. Duk abin da shedan zai bayar, saɓani da gurbatacciyar abin da Allah zai bayar ne. Muna samu daga Allah ta wurin ban gaskiya, kuma muna samu daga magabci ta wurin tsoro. Muna karɓi Ubangiji zuwa cikin rayuwarmu ta wurin ban gaskiya, kuma magabci ta wurin jin tsoro.
Ya kamata mu koya yadda za mu rayu daga bangaskiya zuwa bangaskiya, ba daga bangaskiya zuwa tsoro ka komo zuwa bangaskiya zuwa tsoro zuwa bangaskiya zuwa tsoro ba. Koyaushe da Allah yana so ya yi abin da zai zama mana da riba ko ya yi wa wani riba, za ka iya tabbatar da cewa magabcinmu zai yi adawa da mu, ya sa mu mu ji tsoro. Zai iya shuka mana tunani a zuciyarmu, amma mu koya cewa in wannan tunanin bai zo daidai da magana Allah ba, ya kamata mu jefar da su mu ce Shaiɗan makaryaci ne, mu maimaita Shaiɗan makaryaci ne. To da kyau yanzu, Joshua Sura 1, farawa daga aya 1. Bayan rasuwar Musa bawan Ubangiji, Ubangiji ya ce wa Joshua ɗan Nun wanda ya yi wa Musa aiki, bawana Musa ya rasu, sai ka tashi ka ɗauki wurinsa. Wanne irin aiki! Wanne irin aiki! Ka je ka ɗauki wurin Musa. Ya yi ta kallon abin da Musa ya yi ta yi, ya yi ta gani yadda mutanen suke ta nuna halayensu a kowane lokacin da ba su samu hanyarsu ba. A duk shekarun da yana jeji tare da Musa, da duk Isra'ilawa da suke ta matsi gunaguni da kuka kullum suna so su dinga ba wa Musa laifi a kowane abu da bai tafi daidai ba. To yanzu, Musa ya rasu sai Allah ya gaya wa Joshua yanzu ka tashi ka tsaya. Kuma kafin ka yi wani abu ya kamata ka tashi a tsaye, to wani saƙo ne na kansa. Kuma nufinsa ba wai ka tashi da jikinka ba, ya kamata ka tashi daga cikinka ne da farko. Kuma ɓangare na abubuwan da zan yi a ƙarshen mako shine in sa ku tashi a tsaye daga ciki. Ka samu niyyar za ka yi abin da Allah yana so ka yi, ka fuskance abin da kake so ka fuskanta, ka kuma zama abin da Allah yana so ka zama, ka samu abin da Yesu ya mutu domin ka samu. Kuma ya kamata akwai niyya, niyya mai tsarki a cikinmu, kuma ina kiransa tashiwa tsaye daga ciki. Sai ka tashi daga cikinka kafin ka iya tashi daga wajenka. Amin. Kullum magabcinmu na tura mu mu fasa, mu kuma yarda cewa ba za mu iya yin komai ba. Lokacin da mun fara rushewa ta ciki, to kowane abu zai biyo baya, kuma za mu daina yin abubuwan da ya kamata muna yi. Sai ce Musa ya rasu, yanzu taso ka tashi a tsaye, ka ɗau matsayinsa ka je Urdun, kai da duk jama'a zuwa cikin garin da zan ba su Isra'ilawan. Aya ta gaba tana da ban sha'awa, in kuma mun rasa wannan ayan, mun wuce wata saƙo mai ban mamaki a cikin maganar Allah. Ko ina da tafin ƙafanka zai taka, shi zan baka kuma in da na yi wa Musa alkawari. Yanzu bai ce idan ka yi wannan da wancan zan baka ƙasan ba, ya ce na riga ya na baka ƙasan, je ka ka mallaki ƙasan. A'a, ba ku ji ni ba, na riga ya na baku duk abin da za ku buƙata ku ji daɗin rayuwarku, yanzu ka tashi ka je ka karɓa. Amin. A wani fasara ya kamata kana da niyya mai tsarki. Yesu ya mutu domin in samu yanci kuma yantaccen ne zan zama. Yesu ya mutu domin in kasance mara tsoro da ƙarfin hali da ƙarya da ƙarfin zuciya, kuma haka zan rayu. Yesu ya mutu domina don kar in ɓata kwanakina ina damuwa da zama a cikin zulumi, kuma ta haka zan rayu. Amin. Ku kalle ni in gaya maku wani abu, in ba ka da niyya, ba za ka taɓa samun abin da Allah yana so ka samu ba. Kuma ba wanda zai zama maka da niyya. Na ce ba wanda zai zama maka da niyya, amma in kana da niyya babu mai iya hana ka. Amin. Kowane irin abin da Allah yana so ka samu, ba wani shaida a jahannama ko wani mutum a duniya da zai iya hana ka ka samu in ba za ka bari ko ka fasa ba. Don haka kadara mu baya hannun duka waɗannan mutanen, yana tsakanin mu ne da Allah. Amin. Ko ina da tafin ƙafanmu zai taka, shi na rigaya na baka. Daga jeji zuwa wannan Lebanon, zuwa kogi mai girman Euphrates, zuwa ƙasan Hitiyawa, kenan da tekun yamanci Mediterranean, zai zama ƙasa naka. Ina son aya 5, ba mutumin da zai iya tsayayya da kai dukan kwanakin ranka. Kamar yadda na kasance tare da Musa, haka zan kasance tare da kai, ba zan kunyatar da kai ko in yashe ka ba. Yanzu ga wani babban saƙo. Ko da yake ya ce ina so ka je ka ɗauki matsayin Musa, yanzu yana cewa amma ba sai ka zama kamar Musa ba. Ba sai ka yi abin da Musa ya yi ba, ko ka yi magana yadda Musa ya yi magana ba, ko ka yi addu'a yadda Musa ya yi addu'a ba, ko ka sa kaya yadda Musa ya sa kaya ba, ko ka yi abubuwa yadda Musa ya yi ba, domin Ina tare da shi kuma zan kasance tare da kai yadda na kasance tare da Musa. Amin. Wannan ya fi yadda kake kwaikwayo. Kun san ma'anar wannan? Ko menene Allah ya ce maka ka yi, komin ganin kasawar yiwuwanta maka, idan Allah ya gaya maka, za ka iya yi. Amma ba za ka yi ba in baka yarda cewa Allah zai yi abin ta wurin ka ba. Kamar yadda kowaye da ke cin nasara a kowane abu, Allah zai kasance tare da kai. Da a ce Joshua ya yi abubuwarsa kamar Musa, da bai ci nasara ba. Kuma mutane da yawa ba su cin nasara domin ba su taɓa samun wannan ƙarfin hali su zama waye suke so su zama ba. Suna ƙoƙari su zama wani daban, kwafi ɗin wani akan na asalin da Allah ya zayyana su su zama. Samun kuzari, ban gaskiya mai girma da kyawun ƙarfin hali, don za ka sa mutane su gaɗa ƙasar da na rantse zan ba wa ubanansu su ba su. Kai dai ka ƙarfafa ka haɗa da ƙarfin hali da za ka yi yadda dokar Musa bawana ya umarce muku. Kar ku juye shi daga hannun dama ko hagu, domin ka ci nasara ko ina ka je. Abin da yake asali magana kai shine duk abin da Allah ya ce maka ka yi shi, shine kake buƙata ka yi. Kar ka juya baya daga abin da Allah ya faɗa maka ka yi. Kar ka dubi ta hagu ko damanka, amma ka sa idanunka a gaba ka je masa. Zan iya gaya maku da dare nan ko menene da Allah ya sa maku a zuciyarku, ku je ku yi. Haba mana, gaya wa mutum da ke kusa da kai, ka je ka yi. Ya yi kyau. Kada wannan littafin dokoki ya rabu da bakinka, amma zai zama abin da za ka yi ta tunani a kai dare da rana, domin ka kiyaye ka kuma aikata bisa ga dukan abin da aka rubuta a ciki. Gama ta haka za ka yi albarka cikin hanyarka, ta haka kuma za ka yi nasara. Ashe ban umarce ka ba, ka dage ka yi ƙarfin hali, kada ka firgita ko ka tsorata, gama Ubangiji Allahnka yana tare da kai duk inda za ka. Ya yi amfani da ayoyi guda uku a cikin wannan hudun ya ce yanzu kada ka sa tsoro ya hana ka. Wannan ne abin da na kira ka kai, duk abin da ya kamata kai shine ka je ka mallaki ƙasan. Na riga ya na tana da komai, zan kasance tare da kai, za ka iya zama waye kake so ka zama. Ka sa idanunka akan kyautar, kada ka tsorata, kada ka tsorata, kada ka tsorata, kada ka tsorata. Kuma ba yana cewa kada ka ji tsoro ba, yana gaya masa kada ya tsorata ba, domin Allah yana sane da cewa zai ji tsoro. Amma ya ce kada ka yarda ya hana ka, kada ka yarda ya hana ka. Abin mamaki ne abubuwan da muke rasawa a rayuwarmu dalilin saurara wa tsoro maimakon sauraron Allah. Yanzu, menene Yesu ya biya mana da mutuwa da tashiwarsa? To, na farko dai adalci, salama da farin ciki a cikin Ruhu Mai Tsarki. To, lokaci nawa kake ɓatawa da jin tsarguwa da hallaka? Kwanaki nawa kake ɓatawa kana jin zulumi da jin haushi da damuwa? Kwanaki nawa kake bari shi ya sace maka jin farin ciki kuma duka kana ƙasa cikin bola da ɗacin zuciya da rashin ƙarfafuwa a kowane lokaci? To sai ba ka rayuwa a cikin abin da Yesu ya mutu domin ka samu. Haba mana, ina tsammani yana ɗaukan ƙarfin hali sosai ka yi rayuwa yantacce daga tsarguwa da jin hallaka fiye da mai yiwuwa kowane abin da za mu iya tsayayya da shi. Yesu ya ce, Na daidaita ku ta wurin bangaskiyarku cikin Yesu Kiristi. Amma Shaiɗan yana so mu yi ta ji ba daidai muke ba a kan kanmu da a kan wani abu a kowane lokaci. In kana addu'a ba ka addu'a daidai. In ka saurari kalma baka tuna da kowane abin da ka ji ba. In ka karanta littafi mai tsarki baka ganewa. Ina nufin yaushe na ya isa zai taɓa isa ba zai taɓa isa ba in ka saurari Shaiɗan. Kuma sai na tuna lokacin da Yesu ya sa mani a zuciya shekaru da yawa da suka wuce. Ya ce, Joyce, ina za ki amfani da bangaskiyarki akan babban abu, ki yi amfani da bangaskiyarki ki yantu daga jin tsarguwa da jin kin hallaka. Domin na ji tsarguwa da hallaka akan wani abu sosai a kowane lokaci. Littafi mai tsarki ya ce a kowane lokacin da mun yi zunubi wanda muke yi, Allah ya riga ya yi mana tanadin gafara ta mutuwa da tashiwar Kristi. Muna buƙatar mu tuba, wanda yake nufin mu yi nadama domin zunubi, mu so mu juye masa baya. Kuma da zarar mun yi wannan, mun gaskanta cewa Allah ya gafarta mana zunubanmu, yana manta da su, ya cire su kamar yadda nisan gabas yake da yamma. Saboda haka in ina jin tsarguwa, na san ƙarya ne daga Shaiɗan, domin Allah ya ce ya manta da shi, ni ma ya kamata in manta.
Yesu ya mutu domin ka sami wannan yanci. Kar ka ɓata wani rana kana tsarguwa akan kuskuren da ka yi jiya. Ba zan iya yin komai akan abubuwan da kake ji ba, amma zan iya gaya maka yadda za ka rayu. In kuma kana rayuwa yadda ya kamata, to abin da kake ji zai tafi da shawaranka. Ka gane wannan? Ba za ka iya jira abin da kake ji duka su zama daidai kafin ka yarda da wani abu ba. Za ka yarda da farko, yi aiki da bangaskiyanka sai abin da kake ji ya biyo baya an jima. Kana son shi sau ɗaya kuma? Gani muna saurarawa abin da muke ji sosai, amma ina ji, amma ina ji, amma ina ji. To ina da littafi na wancan ma, Rayuwa Fiye da Abin da Kake Ji. Na kasance da tari da ciwo a maƙogwaro kusan sati 3 yanzu, ina idon maɓulɓulan ruwan Colorado. Ina wurin kusan sati 3 da ta wuce, kuma da safen wannan Asabar.
Ina magana kamar haka.
Ba ka yi wani abu ban dariya ba sai ka tsaya a gaban dubban mutane kuma muryanka ya ki fitowa. Amma dai ina wa'azi a wancan safen akan ƙarasar da tserenka, sai na yanke shawara wai zan yi. Kuma na fito da shi a waje sai muka shiga. Sai na ce in ka yarda ka ji, na yarda in yi magana, amma dai na samu mummunar tari, don haka zan yi. Ina yi ɗan tari ga dalilin ba abun da yake faruwa da ni, sai dai shaiɗan na ƙoƙarin kulle mani baki, ba zai taɓa aiki ba to can. Za mu yi ta tafiya, kuma mijina yana ki sha ruwan, ki sha ruwan. Ba zan iya daina magana har ma in sha ruwan ba. To yayi, na tuna inda nake ba shi da kyau ne? Ba za ka bar abin da kana ji ya mulki rayuwarka ba, domin kana jin tsarguwa baya nufin ka tsargu. In ka roki Allah ya yafe ka kuma da dukan zuciyarka, ba na so in ci gaba ina yin waɗannan abubuwan kuma sa'an nan na yarda da abin da kalman ya faɗa fiye da abin da kake ji, abin da kana ji zai dace da shi, sai abin da kake ji ya biyo baya anjima. Amin, ya yi kyau, mu kullum muna yarda da farko kuma kowanne abu zai zo daga baya. Yanzu, ya mutu domin mu samu dangantaka na kusanci da Allah. Kana da dangantaka na kusanci da Allah saboda mu samu iko. Muna da iko, bai kamata mu je muna surutu muna kuka kuma ba za mu iya ba kuma yana da wuya. A'a, muna da iko, irin ikon da ya tasar da Kristi daga matattu yana zama a cikinmu. Za mu iya yin kowane abin da muke so mu yi ta Kristi wanda shi ne ƙarfinmu. Bari in gaya maku wani abu, ke kyakkyawa uwa mai zama ke kaɗai, idan shirmammen mijinki ya gudu da wata mace kuma ya barki baya kula da yaranki, kuma ke uwa ce mai zama ke kaɗai, kina ƙoƙarin girmar da su duka da kanki, kada ki sake taɓa cewa wannan ya yi mani wuya sosai, ki ce zan yi kowane abun da nake buƙata in yi ta wurin Yesu wanda shine ƙarfina. Allah zai tanada mani, zai yi hanya. Kuma idan ina buƙata in zama uwa ko uba ko kaka ta mace ko namiji, to Allah yana tare da ni kuma zan yi kowane abun da zan iya yi. Idan baka taba yarda da shi ba, ba zai taba faru ba. Za mu iya yantu daga kanmu. Yantace mu zama abin da Allah ya halicce mu mu zama, yantattu daga bauta, jarabobi da tsoro. Mu samu gafara gaba ɗaya na duk zunubanmu yanzu da har abada. Akai da akai rashin tsoro da rayuwa. Amma bari in tattauna wani abu da ku. Afisawa Sura 3 aya 20, bari mu dubi wannan nasi, wannan sanannen nasi ne sosai. Rabin ɗakin na can wurin suna son Afisawa Sura 3 aya 20 ko wani abu, to yayi. To mun samu mutane Afisawa Sura 3 aya 20 ta nan wurin. Ban san ko kai waye ba, amma wani yana da kyau ya bi Allah. Wataƙila za mu gano waye ne mutanen nan kafin su bar nan. A wani lokaci za mu iya karanta nasi a shekaru kuma mu rasa gane waɗansu abubuwa. To yanzu ga wanda yake da sakamakon iko shi aikata ƙwarai bisa ga ikonsa da ke aiki a cikinmu. Zai iya yi. Zai iya aikata manufarsa kuma ya yi a yalwace ƙwarai fiye da yadda muke tsammani, fiye da matuƙar addu'o'inmu, bukatunmu, tunaninmu, fatanmu da mafarkanmu.
To zuwa ga Allah wanda zai iya yi ya wuce ya fi komai da za mu taɓa fatan yi roko ko mu yi tunani. Waɗansu fassarar na cewa bisa ga ikonsa da ke aiki a cikinmu yanzu. Ina tsammani abin da muke tsammani in mun gani wannan nassin shine zan iya roƙon kowane irin abu kuma Allah zai yi mani. Ba na tsammani abin da yake nufi kenan. Ina tsammani yana cewa zan iya roƙon ko menene kuma Allah zai yi shi. Saboda ikonsa da yake aiki a cikina, Allah zai ba ni iyawa in yi, zai ƙarfafa ni in yi abin da nake so in yi. Haba mana, ya kamata mu karanta shi da kyau, na duba shi a kowane fasara da zan iya samu kuma dukansu suna faɗan abu ɗaya. Allah yana abu ta cikinmu, yanzu i Allah yana abu domin mu, amma ina tsammani muna jan baya mu zauna muna jira Allah ya yi mana komai. Kuma abin da yake so mu yi shine mu ce, Allah ina roƙonka ka yi wannan, amma na sani za ka yi shi ta wurina ne, na san cewa mu abokan tafiya ne. Don haka idan za ka kasance tare da ni zan yi kowane abin da ka ce mani in yi. Kuna kuke ganin wannan saboda yana da muhimmanci sosai. Ina bukatan al'ajibi, ina bukatan nasara. Allah ina bukatan al'ajibi, ka cire ni daga cikin bashi. Zan gaya maka abin da Allah zai baka aiki. Kuma mai yiwuwa ya baka guda biyu. Zai iya baka wasu aiki da ya wuce lokaci. Amin. I, kullum muna son Allah ya zo ya warware duk abin da muka yi. Kuma Allah zai taimake ka. Allah zai taimake ka ya warkar da aurenka, amma zai gaya maka ka rufe bakinka kuma ka daina yin musu koyaushe. Wannan daren soma taɓi ne kawai. Kunuwa kuka sani a kullum muna son Allah ya canza wancan mutum. Ya sa su su yi mana kirki domin mu yi rayuwa mai daɗi. Allah yana cewa kada ka damu a kansu, bari in canza ka. Ina son yi aiki a cikinka, ina son in wani abu ta wurinka. To Allah yana da ikon yi fiye da dukkan abin da za mu zata, roƙo ko tunani nesa ta wurin ikonsa da yake aiki a cikinmu. Ba ikonsa kaɗai na aiki a can a wani wuri yake sa duka waɗannan abubuwa suna faruwa ba, amma wani ikon da ke aiki a cikinmu. Amin. Kuma ikon Allah yana aiki a cikinka. Yanzu na yarda lokaci ne ka samu yanci. Ƙarfin hali tsoro ne da ya yi addu'arsa kuma ya yanke shawara ya ci gaba ta kowace hanya. Mutum na da ƙarfin hali a lokacin da sun san abu ba zai zo da sauƙi ba, amma sun yanke shawara za su yi shi a haka. Ƙarfin hali yana fuskantar tsoro kuma yana cewa ina jin tsoro, amma ba zan bar abin da ina ji ya hana ni ba. Ba mu ma bukatan ƙarfin hali in ba mu jin tsoro. Mu yi niyyar rayuwa da ƙarfin hali yanzu. Ina son yi maka magana akan samun ƙarfin halin neman nufin Allah akan rayuwarka. Mutane da yawa suna cewa menene nufin Allah ga rayuwata? Joyce, me kike tsammanin nufin Allah yake? Ban sani ba. Har yanzu ina ƙoƙarin in fahimci abin da nake yi. Joyce, me kike tsammani ya kamata in yi? Ban sani ba. Je ka yi addu'a ka ji daga Allah ta yadda na koya yi. Kuma ba na nufi wai ba mu so mu ba ma wani shawara ba ne, amma ka sani muna jin tsoron yin kuskure, ba mu so mu yanke shawara domin za mu iya mu yi kuskure. Ba mu so mu fito domin za mu iya mu yi kuskure. To ka zaci me? Idan ka yi kuskure sau 1000 baya nufin kai kuskure ne. Na ce idan ka yi kuskure sau 1000 baya nufin kai kuskure ne, kawai yana nufin ka yi kuskure ne. Kuma hanya mafi sauri na shan kan kuskure shine ka ce na yi kuskure. Maimakon ka dinga kawo hujjoji a kan shi da ƙoƙarin ɓoye wa kowa, ka faɗa kawai, Allah ban fahimta ba, na yi tsammanin wancan ne, na yi laifi. Baka faɗi a rayuwa ba sai ka daina yin ƙoƙari. Hanya ɗaya kawai da za ka iya faɗi shine in ka daina ƙoƙari.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.